Everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Shin ko kun san za ku iya sayan data cikin sauƙi, cikin farashi mai sauƙi, sannan kuma a cikin wayarku za ku iya siya? So da farko dai abin da kuke da buƙata ku yi shine za ku zo Play Store, sai ku yi searching Matopop a nan inda aka sa search bar. Za ku yi searching Matopop. Za ku jira ya buɗe. Application ɗin Matopop guda biyu ne, ga na sama nan wanda aka sa Matopop SME, ga kuma Matopop Lite, duk wanda kake so ka using da shi. Wannan ma MYB Telecoms yana ƙarƙashin Matopop ne, duk za ka iya using da su wa'innan guda uku na sama. To sai ka latsa shi, sai ka yi installing. Amma ni yanzu wanda ke cikin wayata shine wannan Matopop Lite, kamar yadda kuke gani akwai shi a cikin wayata, kawai latsawa zan yi. Kamar yadda kuke gani, ga yanda application interface ɗin yake nan. Da ka tashi sai ka sa register, sai ka latsa register, sai ka register. Cike duk wani information ɗin, ka sa suna, ka sa sunan baba, ka sa phone number, ka sa email address. Idan ka sa continue, za ka sa state, za ka sa password, sai ka yi register. Idan akwai wanda ya referring ɗinka, ka sa phone number ɗin shi kafin ka yi register. So ni da farko tunda ina da register, kawai zan latsa login, sai in sa wannan. Idan ka latsa login, in farkon login ɗinka ne, za ka ga phone number ne da password. So amma lokacin da ka dawo za ka ga password ne kaɗai. Idan kana so ka canza phone number da wato kan login details, sai ka latsa inda aka sa login with another account nan wurin, phone number za ta buɗe maka. So kamar da kuke gani, na sa password, kawai da na sai in sanya login. Ya gama login. So wannan shine interface ɗin application ɗinmu. Idan ka tashi za ka je ka siya data. Kamar da nuna muku gudan site ɗina MYB Telecoms, ga inda za ka neme shi na idan nan wurin. So wannan shine. Idan ka tashi, in kana son ka siya data, sai ka ta nan. Idan kuma data card za ka siya, gashi. Idan kuma za ka je ɗayan site ɗinmu na MYB Telecoms, gashi nan wurin shi ma. Zaka yi. Idan kuma ka yi transaction kana so ka duba history, gashi. Idan airtime kake so ka siya, misali yanzu ina son in siya airtime, za ka latsa airtime ne. Idan ka latsa shi sai ya gama loading, sai ka siya. Zan sa phone number, zan ɗauki MTN nake so in siya, zan sanya, ko kuma ka latsa ɗaya daga cikin wannan, MTN kake so in Airtel, in Nine Mobile. Idan kana so ka saya wannan, kai selecting VTU, sai ka sa phone number ɗin da kake so ka siya. So daga nan sai ka sa amount ɗin airtime ɗin da kake so ka siya. Misali ina so in siya na 100 naira, ko da 50 naira ne kana iya siya. So daga nan kun ga kuɗin da za a caje ka 48.5, kuma ka samu percentage wannan kenan, discount kenan. Sai kawai sai ka sa buy now. Za a tambaye ka sa pin, to ka sa pin, sai ka sa buy now. Da ka sa buy now, that kuɗin zai tafi ya shiga cikin wayanka. Yanzu ni sim ɗin baya cikin wannan wayan, shi ya sanya bai abin in ba bai shiga ba. Idan kuma data kake so ka siya, misali kana son ka siya ta wannan, ga nan na sa buy data, na latsa ta ne ta nan ƙasa kusa da alama ɗin nan ta inda aka sa message us. So sai ka latsa Airtel idan Airtel ne, ko kuma ka latsa nan inda aka sa network, kai selecting Airtel. So daga nan sai ka zo sai ka selecting data type, corporate ce. So daga nan sai ka zo sai ka selecting MB ɗin da kake so. Kun ga 350 take, ka sa number Airtel sai ka siya. Nine Mobile kake so, bari in latsa muku Nine Mobile ku gani. Sai ka zo sai ka selecting type, ita ma corporate ce, babu SME. Ka selecting wanda kake so, 1 GB ne, 2 GB ne, 5 ko 10 GB, sai ka selecting. So ni already ban da Nine Mobile SIM a ƙasa, to ba zan abu ba. So amma yanzu zan koma ma Nine Airtel, sai in ɗauki corporate, sai in yi selecting GB ɗin. Misali ina son 1 GB, sai in yi scrolling, sai in sa phone number ɗin da nake so in sanya in siya. So daga nan ga kuɗin da zan biya 350, sai in sa buy data. Za a tambaye ka sa password, ka karanta wannan abun da aka ce don ka tabbatar da ka yi selecting wanda plan ɗin da ya dace. Idan 1 GB ne ka yi selecting, ba 2 GB ba, sai ka sanya kuma ka tabbatar da number. So kamar yadda kuke gani, ga yana processing, da ya gama processing datan za ta je. So wannan shine yadda zaka siya data a cikin site ɗinmu. Kar ku manta data, farashin datan yana da sauƙi sosai. Idan ma MTN kake so, ita ma akwai MTN ɗin. Abin da ya sa ban sa MTN ba, ina datan MTN da yawa. Wannan shine yadda zaka siya data mai sauƙin kuɗi a cikin site ɗinmu. Zaka iya using da wannan site ɗin ka riƙa sayar da data na mafi yawanci data ana samun ₦50 da fiye da haka. Misali in kana da mutum 50 da yake sayan data a wurinka, kana sayar da ₦50 so 50, Ya kana samun riban ₦50 so 50, ya za ka samu? Bari mu yi lissafin mu gani. Misali, bari in je calculator. Misali, kana sayar da, kana samun ₦50, sannan kuma ka siyar ma mutum 50 a rana. Misali, kana da shago, kana da 25, ko mai ɗaukan salary bai fi ka ba. So wannan shine hanya mafi sauƙi wanda za ka samu kuɗi a wannan lokacin, duk da tashin farashin mai da kuma subsidy da aka yi removing. Kuma ma balle mafi yawanci, especially idan ka saya data MTN, kana samun fiye da ₦50. Saboda ana sayar data ₦300 ne, sannan wurin mu datan tana ₦200 da ₦27. So kaga za ka samu naira kusan 72 kenan duk mutum ɗaya. So idan ka samu ₦72 duk mutum ɗaya, so misali mutum ya 50 ya zo ya saya a 1 GB ma kaɗai kenan, kaga ka samu 3600. So 3600 idan ka same ta a wata ɗaya, nawa za ka samu? Ka samu kuɗinka ₦108,000. Kaga ai babu wanda ya kai kai ma, ka zama Alhaji kenan. Masha Allah. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro.